Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sunana Aminu Sharif. A wannan mako za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan da ya zo da kamfanin Mai Ƙwai Movies mai suna Mijin Kurma. Shi dai wannan shiri Abubakar AS Mai Ƙwai ne ya rubuta labarin, a kazalika kuma shi ne ya shirya shi, a yayin da fitaccen darakta Ali Gumzak ya ba da umarni. A zangon farko za mu je zuwa ɗan tsakure kaɗan daga cikin shirin, kana daga zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri na Mijin Kurma. Mu je zuwa zango na farko.
Mai Ƙwai Movies. Mijin Kurma.
Ina za ka je kuma?
Zan je ne in ci gaba da renon jaririyar nan. Ki manta Habiba ya ba lafiya ta tafi gida, ba ta kwana nan ba.
To ni na ruwana. Tun da aka haifi jaririyar nan kake ta zirga-zirga, kake ta zirga-zirga.
Kin ga tsaya, tsaya. Kin fa san cewa mahaifiyar jaririyar tana da larura. In za ta kwana yarinyar nan tana kuka, mahaifiyarta ba san ta yi ba. Kin ga dole in taimaka.
Sakamakon rashin haihuwa da yake damun Alhaji wato Ali Nuhu da matarsa Hafsa wacce Ainawa Ade ta taka rawar, sai ya zamto dalilin ƙara aurensa, inda ya je ya auro kurma Balaraba wacce ta haifa masa jaririya.
Kin ba ta mama ta sha? Kin ba ta? Ba ta sha. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Kin ji? Ya haƙuri. Mama na ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. To yanzu kin ga madara, madara.
Tabbas wannan jariri ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum dan mutum.
An ji muryar jaririya tana kuka a jeji, sai kuma aka nuno ta tana yin bacci.
Gayyatsiya. An ce muku nan falon namu makarantar kurame ne?
Shin ita kurmar ba ta da dangi ne? An nuna shirin a shekaru 12 da suka wuce. Amma matan Alhaji ba su canza ba, haka zalika ma suturin jikinsu. Labarin ya ci gaba inda bayan haihuwar Balaraba sai kishiyarta Hafsa ta haɗa baki da wani aka sace yarinya aka jefar da ita a jeji. An samu matsala ta ɓangaren sauti, sa'ilin da murya ta yi amsa amo a fitowar da Alhaji yake yi wa matarsa Hafsa magana.
Salamu alaikum.
Baka faɗa min me kuka je yi a asibiti.
Haka zalika sandar ɗaukar sauti ta fito a gefe lokacin da ake watsowa Na'ima kayanta waje, sai kuma ta ƙara fitowa a cikin madubi da ke falon gidan Hafsa. Daga bisani, Hafsa ta rinka bullo da wasu rigingimu a cikin gidan domin ta hana su zaman lafiya, inda daga ƙarshe aka kawo musu 'yarsa a matsayin 'yar aiki.
Tun ba je ko ina ba? Eh? To ba na so. Duk wani abu da ta sa ki karki, dan ba aikinta kike yi ba.
Ke, ki dube ni ki gani. Ki yi biyayya a gidan nan in dai kina so ki zauna lafiya. Saboda Hajiya ce ta kaki ba kurma ta kaki ba.
To,
Duk abin da kurman nan ta sa kiki yi, kar ki sake ki yi.
An gano hakan ne ta dalilin watsowa yarinyar kayanta waje domin ta bar gidan. Sai aka ga rigar da ke jikinta lokacin da tana jaririya ta faɗo, inda ta shaida musu cewa tsinto ta aka yi a jeji.
Kin gani? Kin ga, kin ga. Idan kika yi mata wanka, kin gani? Sai ki saka mata wannan.
Kayana ne, babana ya ce da su aka tsince ni a gonarsa.
Ana tsaka da yanayin ne aka gane Hafsa ce ta ɓatar da ita ta hanyar bin shawarar ƙawarta Kubra wato Halima Atete.
La haila.
Ina la'anan ne take wanda bata san darajar mutane ba. Kafira azzalima. Na miki halacci a rayuwa. Na tsaya miki, na taimake ki. Amma kike maki wargaza min rayuwa. Kike da maki tona min asiri ko? To wallahi yau ni sai na tona miki asiri. Duk duniya sun san duk wata kullakullan da muka yi. Ko da kuwa gidan yari za mu kwana.
Za ki tona mana asiri, kai ki manta fa asiri na asirin ki ne.
Hafsa, ni da ke har abada. Har abada ba ni ba ki.
Ni zafi haka.
Ko a kiyama ma dalilin da za mu haɗu wajen amsa tambayoyin laifukan da muka aikata ni da ke. Da za a bar ni yanzu a gidan nan, wallahi da sai na zama ajalin ki.
Ajali na kuma? A abin ya zafi, dan Allah ki haƙuri.
To wallahi ƙaryan ki ta ƙare. Mahmud, ina so yau ka sani duk wani ƙulla-ƙulla babu irin ƙulla-ƙullan da ba mu yi a cikin gidan da ba ni da Hafsa. Haka ma bai ishe mu ba. Muka haɗa baki da wani ƙato ya je gidanka ya ɗauke jariri ya kawo min nan. Muka ɗauki mota muka je jejin ƙauye mai nisa, ƙauye baya duhu gaba duhu, babu haske babu rana, muka jefa da jaririyar nan. Mu muka kashe ƴarka.
Na'urar ɗaukar hoto tana ta rawa a fitowa da yawa a cikin shirin. Misalin gurin da Hafsa suka zo wajen malami da ƙawarta, da fitowar da Kubra take yin waya. Hoton ya yi tsalle a fitowar da Kubra take magana da mamanta. Shirin ya yi tsere da taurari guda uku.
Masu kallo, fim ɗin Mijin Kurma kenan wanda ya zo muku daga kamfanin AS Mai Kwai Movies. Shi da wannan fim, kamar yadda muka faɗa a baya, Abubakar AS Mai Kwai ne ya rubuta shi, haka zalika Yakubu M Kumo shi ne wanda ya tsara wannan labari. Fitaccen mai ba da umarni Ali Gumzak shi ne ya ba da umarni. A tare da ni a cikin wannan ɗaukin shiri muna tare da shi inda za mu ɗan yi duba kan abubuwan da aka samu a kan wannan fim mai suna Mijin Kurma. Darakta, barka da zuwa.
Barka ka dai. Assalamu alaikum.
Masha Allahu. A cikin daƙiƙa 60 shi wannan fim na Mijin Kurma wani irin saƙo yake ɗauke da shi?
To shi Mijin Kurma yana ɗauke da saƙo ne kamar na ƙaddara. Duk abin da ya zo wa bawa mai kyau ko mara kyau ya kamata ya karɓe shi a matsayin ƙaddara.
To za a iya cewa kenan karɓar ƙaddara mai kyau ko mara kyau shine abin da saƙon fim ɗin.
Shi ne saƙon fim.
A ina da ina aka ɗauki shirin fim ɗin, sannan kuma tsawon wane lokaci kuka ɗauka wajen gabatar da shi?
To kacokan an ɗauki shirin ne a garin Kaduna da kuma wani ɓangare na garin Abuja.
Gabaki ɗaya.
Gabaki ɗaya. Sannan an ɗauki tsawon aƙalla kwana 7 zuwa 8 ana yin sa.
Ana yin shirin fim ɗin. Akwai wani abu muhimmi ne da ya janyo hankalinku na ganin cewa ai wannan labarin, kai ma kuma ya ja hankalinka na ganin cewar ka karɓi yarjejeniyar ba da umarninsa? Alal misali, ya faru ne a gaske a zahiri ko kuma ƙirƙirarren labari ne?
To zahirin gaskiya, shi producer da ya kawo min aikin kusan zan iya ce maka bayan abokantaka kuma producer na ne. Dan yana ɗaya daga cikin manyan producers ɗina da zan iya lissafawa a masana'antar fim.
Eh.
So sannan yadda ya samar da labarin, shi ƙirƙiri labarinsa da kansa, ba zan iya sanin cewa ƙirƙirarsa ya yi ko kuma samo shi yayi daga wani guri ko ya abin ya zama ba. So wannan ba zan iya ba da wannan amsa kai tsaye ba.
A babu wani tattaunawa a wadda ta faru tsakaninku lokacin da aka gabatar da labarin izuwa gare ka ko wani abu nan?
Akwai tattaunawa. Akwai tattaunawa saboda tattaunawa da muka yi ma na babba da irin observations ɗina, gyare-gyare na da hasashe na yanda ya kamata fim ɗin ya zama.
Ka ba da wasu gyare-gyarenka.
Duk da cewa ba haka aka rubuta labarin yanda ni na so shi ba. Yadda ni nake sonsa a zuciyata ni ba haka aka gabatar mun da shi ba.
Kai ba marubuci ba ne, me yasa ba aka karɓa ba ko baka taɓa rubutu ba?
Ko da na taɓa rubutu tun da kallo ne na shi executive producer na fim ɗin, to kallon namu zai zama da bambanci tun da na zo na gaggaya masa zan iya bayar da abun ne a matsayin shawara a lokacin.
Eh.
Ba zan iya in ce zan tanƙwara shi yanda nake so dole haka zan yi ba. Amma dai sanda aka kawo labarin na ba da misali na ce kamata yayi a ce labarin ya zama akwai suspect a cikinsa.
Eh.
Misali lokacin da aka zo aka ɗauki a fara ba da labarin yarinyar a gidan, kawai a ga ana neman mai aiki an kawo mai aiki daga nan bayan an zo an yi tafiya ta tafi. Da ƙarshe a gano cewa ma yarinyar 'yar gidan ce bayan an yi labarin. To sai aka ɗauko labarin irin tiryan, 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 tiryan har ya sauka. Wannan bai zama daki daki tun daga auro babarta har zuwa haihuwar yarinyar har sace ta har kuma dawowarta gidanta da kuma rayu a matsayin mai aiki.
Daki-daki. Akwai abin da ake cewa kamar na faɗa hanƙoron ɗan kallo na zaƙewar ya ga me zai faru ko ya aka yi ya faru ɗin an rasa shi kenan.
Me zai faru? To labarin gaskiyar magana babu wannan, ba a samu wannan batun a wajen rubutunsa.
To ba su fahimci ita naka tunanin ko hasashen da kake yi ba na yanda.
To Ka san zai iya zama ni matsayina na daraktan zai iya zama na kallo na daban. Sannan shi ma matsayin wanda ya rubuta labarin kallonsa zai iya zama daban da nawa.
To, akwai magana da ake cewa an jiyo kamar muryar yaro yana kuka a jeji, sai kuma aka nuno shi yana bacci. Alal misali inda aka kammala yanzu,
Mm.
inda za a tsince shi.
Mm.
To, an jiyo ana ta ƙwala ihu kafin a kawo kan hoton.
Mm.
Da aka zo kan hoton kuma sai aka ga yaron bacci yake.
Yaron yayi bacci.
Eh.
To ina jin kafin a ƙaraso ne yayi bacci. Kafin shi mai ɗauka a'a ba kamar ƙiftawa ba.
To ai abu dai kamar ƙiftawa haka. Canjin hoto ne.
Mutumin a'a ba haka ba ne.
Canjin hoto ne. To ya ike?
Ba canjin hoto ba ne. Abin da ya faru shine shi mutumin da ya taho, ya taho da zai tafi gona sai ya ji kukan yaro.
Eh. Eh. Eh.
Ya ɗan tsaya ma ya dudduba ya ji daga ina tukunna yake jin kukan.
Eh, ga nan. Eh, dudu. Eh, eh.
Sannan ya ƙaraso zuwa gurin.
Eh.
So za ta iya jariri ne ai. Yanzu zai kuka lokaci kaɗan kuma zai iya samu ya bacci.
To masha Allahu. A shi yanayi na jariri akwai wanda za su yi lura da duba kan cewar kuna amfani ba ma kaɗai mutum ba ma har dabbobi.
Mm.
Akan ga cewa ba a ci zarafinsu ko an ci musu mutunci ko makamancin haka ba yayin gudanar da ɗaukan shirin fim.
Haka. Mm.
Ana zaton ma cewa wataƙila ko baccin dole aka sa shi in ji wata. Tunda gani gashi ya zo abun nan. Ya kuka yi ta'ammali da jaririn wajen ɗaukan shirin, musamman yanayi ma kuma ba na cikin gida ba, a waje da eh.
A waje haka. To abin da ya faru dole idan za ka yi fim da ya zama akwai jariri ko ƙaramin yaro, musamman ma dai jariri saboda shine jikinsa bai ƙwari ba kuma gurin za ka ga akwai ruwa, akwai danshi.
Mm. Mm.
Duk ba mu using jaririn wajen ajiye shi da abubuwan da suka faru ba.
Mm.
Sai za mu ɗauki iya shot ɗinsa sannan muke ajiye shi. Mun yi using irin long shot zamuyi, za mu ɗan saka irin ƴar tsana wadda daga nesa mutum ba zai iya gane cewa ga abin da yake ba.
Mm. Ba mutum ba ne.
Kwanaki mun yi sharhi da kai kake cewa an ga hannun ƴar tsana ana ruwan sama.
Eh, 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 eh.
So ka ga ba da ɗan jaririn mutum da aka ɗauka ka zuba masa ruwan sama haka kawai a wannan yanayi na sanyi ko ruwa mai sanyi duk ba zai zama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To duk ɗan fim ana yin wani abu da ake kira cheat. Ma'ana irin siddabaru na dabara yadda za ka iya gabatar da mai kallon ka saƙo ba tare da ya gane shi me ake nufi ba.
Mm. Wata mai tambaya tana tambayar dangin ita kurma.
Mm.
Har aka gama fim ɗin kakaf ba a nuna wani wanda yake da alaƙa ko kuma cewa daga danginta yake ba ne.
Wannan duk lapses na rubutun.
To,
Ya kamata a ce marubucin tun a rubutunsa ya san dole ɗan adam mutumin da za ka yi ma aure ba za ka ce kawai iya ƙawayenta za ka ta nuna a gidan ba.
sosai. Gaskiya ne.
So na gaya maka irin bana so mu ja dogon magana akan shi shirya fim ba ko kuma ɗaukan shirin saboda shi producer da na yi wa fim ɗin irin kusan ma yanzu shi kansa ya zama director.
Mm. Mm.
Tunda yana kallon irin looks ɗinsa da kallonsa shi ma irin na direction ne. So ka ga ba yanda za ka iya ka tanƙwara mutum a lokaci guda ka samu yanda kake so.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Amma kuma an nuna an yi shirin kusan shekaru 12 da suka shige.
Mm.
To daga baya kuma su matan Alhajin ba su canja ba, haka zalika suturun ma da suke amfani da su ba su canja ba bayan tsawon wannan shekaru 12 da aka nuna.
Mm. Wannan duk ajizanci ne na su masu costumiers ɗin da producers ɗin.
Shi mai ba da umarni bai da laifi a ciki.
Ba zai zama laifinsa ba saboda kowanne ɓangare akwai wanda yake kula da shi.
To amma gaba ɗaya umarnin wa suke karɓa?
A hannun director yake amma idan za ka ce kowanne sai ka bi da kanka ba za ka iya wadatar da komai kai da kanka ba. Abin da za ka kula da shi kai a matsayinka na director shine ya labarin ka yake tafiya. Shine matakin farko, ya jarumanka suke ba da, hatta kula da jarumai ma ba hakkin director ba ne a mafi yawan lokuta. Don dai kawai profession ɗinmu bai kai irin wancan matsayin ba. Akwai artist director wanda shi yake kalla ya performance ɗin actor yake, ya yake ba da abin da ake faɗa. Kai director kana kallon yaya gundarin labarin ka yake tafiya da kuma ya shots ɗinka suke tafiya na labarin yadda za ka iya isar da ɗan kallo saƙonka.
To amma idan an baka labari a rubuce, kai ka kallace shi a ƙwaƙwalwarka yanda kake so ka gabatarwa da mutane.
Mm. Haka.
Kuma sai ka zo ka ga yanayin guri da aka ce za a gabatar ba haka ne ya zo maka a ƙwaƙwalwa ba. Kana ganin ba za ka yi amfani da tunda an baka wuƙa da nama, ba ruwanka da wannan tunanin naka da ake ganin gogewa ce, ƙwarewa, ka saka shi sai ka karɓi duk abin da aka zo ma da shi kenan ka ce babu ruwanka?
Mm. Situation ɗin industry ɗin mu ce haka. Ma'ana level ɗin da muke kai. A mafi yawan lokuta ni da yake astagfirullah na ɗan yi aiki da Kenneth.
Eh.
Mun ɗan yi aiki na NGOs da BBC duka da shi. Za mu zo location ma miracle location ɗin ma a lokacin da za a zo a yi shooting. Mu kalli gurin mu ce bai ba kuma dole a tashi. Mu kalli yanayin location da aka samar da komai duk duba abin da muke so mu duba. Mu ga location ɗin bai ba mu discussion da shi mu tattauna ya kake ganin wannan za mu iya samar da kaza in za mu iya manage ko yaya mu sami yadda muke so za mu iya yi.
Mm.
Amma idan muka auna muka ga cewa fa wannan gurin ba zai iya bayar da abin da muke so ba dole muna haƙura saboda yanayin budget ɗinsu da kuma yanayin yadda suke ɗaukan fina-finansu. Mu a industry mu ta Hausa akwai ƙarancin kuɗi, akwai.
Akwai ƙarancin abubuwa da dama waɗanda suke sa dole ba yadda za ka iya duk abin da ya zo maka ka haƙura ka karɓe shi, ka yi malejinsa ko da yaya ka kai saƙonka.
Masha Allah. Masu kallo, kuna kallon tattaunawar da muke a kan fim ɗin Mijin Kurma da darakta Ali Gumzak. Za mu je hutu, idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin sharhin fina-finai, inda ni Aminu Sharif muke tattaunawa da mai ba da umarni Ali Gumzak a kan fim ɗin Mijin Kurma, wanda ya zo daga kamfanin Mai Kwai Movies, wanda Abubakar AS Mai Kwai ya ba da labari, haka zalika kuma Kumo ya tsara wannan labari. Shi dai Abubakar Mai AS ɗin ne kuma ya shirya wannan fim. Kafin mu tafi hutu muna tattaunawa kan irin abubuwa da kuka hango a cikin waɗannan fim, haka zalika kuma muna baje su tare da wannan haziki fasihi mai ba da umarni. Darakta, akwai muka dawo ɓangaren sauti. Akwai inda ake magana cewa an ga sandar ɗaukan hoto a ɗaukar sauti a gefe lokacin da ake watsowa Ni'ima kayanta a waje. Sannan kuma akwai matsala ta ɓangaren sauti inda murya ta yi amsa amo, wato ta amsa sosai wajen fitowar da Alhaji yake yi wa matarsa Hafsatu magana. Sannan kuma an sake ganin cewa ta sake fitowa ita wannan sandar ɗaukar magana a cikin madubi da ke falon gidan Hafsa. Sauti da kuma al'amarin da ya jiɓanci dangoginsa abu ne muhimmai waɗanda suke da tasiri a cikin fim. Ya aka yi haka ta ci gaba da kasancewa?
To wannan ba zan iya ce maka ga dalilin da ya kawo shi ba. Sannan misali ɗaga murya kuma wajen inda ka ji kamar ya zama kamar echo, amsa amo, ya zama su editors ne suke ƙoƙari wani lokacin idan murya ta yi ƙasa su samu su ƙwaƙulo su, dole sai sun samar da ita duk da basa kallon irin ya yanayin guri yake.
Amsa amo ya eko. Ji nake kuna amfani da ma'aikata waɗanda sukan bi nazari ko su saurari sauti lokacin da yake shiga cikin na'urarsu.
Kowanne ɓangare akwai mai kula da shi. Akwai mai kula da ɓangaren magana, akwai mai kula da ɓangaren hoto, akwai mai kula da ɓangaren koma mene ne daga cikin harkar fim.
Lokacin da ake ɗauka kai ba ka da abin da ake kira kamar headphone a kunnenka, kai ma kana bin kadin a rage ma ko a ƙara ma, eh?
Ai darakta ba zai sa headphone na jin magana a kunnensa ba.
Ba ruwansa da shi?
Ba ruwansa da shi ba.
To.
A mafi yawan lokuta shine za ka ga shi mai ɗaukan sound ɗin gurinsa ma daban. Da abin da yake tace maganarsa a jikinsa da komai yana ɓangarensa.
Mm. Mm.
Haka zalika daɗin ta ma ka ce ma hoto, wataƙila hoto zan iya ɗaukan kuskure na wajen cewa ban ga lokacin da sandan buma yake shigo cikin miro ko kuma aka shigo cikin shot ba.
Shi wannan ba laifin mai ɗaukan hoton ba ne kenan.
Ba zan iya kiransa ba saboda ni ya kamata in kiyaye irin wannan kallon. Ko da shi ya gani, ni ne ƙarshen ganin hoto.
To in dai har eh, wai a wurinka kai darakta, da sauti da hoto wanne yafi muhimmanci ne?
Duka biyu su ne muhimmai, su ne fim ai.
To ai ka ce ba ruwanka da wancan.
A'a, abin da ke gwada maka saboda can gurin akwai wanda ke monitoring abun. Kuma duk abin da ka gama za ka tambaye shi sai ya gamsu cewa abin ya yi masa.
A tsakanin fim idan ba sauti ko ba hoto yana hatsa-hatsa yana rawa, wanne ne za a iya kallo cikin?
Gara hoto ya hatsi hatsi a samu murya mai kyau.
To ai shine, to ka ce kai ba ruwanka da murya yanzu.
Ba gane ba, ina gaya maka abin da ya kamata a ce inda monitor zan iya kalla kenan. Hoto kenan.
Eh, to ai shi kuma wannan a kunne za ka saka ka saurara ka ji.
Eh, idan akwai kenan, idan sun yi irin tsarin yadda ya kamata. Na gaya maka matsayin industry mu.
A, to shi me yasa shi wancan aka yi tsari za a baka monitor?
Shi ma ba monitor ai, ina gaya maka misali ne maka ai.
Shi eh,
Zan iya sauran karɓar wannan dalilin laifin fiye da na ɗaukan magana.
eh.
Saboda na ɗaukan magana akwai wanda yake hakkinsa ne. Shi ke tace komai tun daga nan ya tace shi da komai da komai a cikin abunsa. Sai ya gamsar da ku cewa komai ya yi masa. In ya ji ƙyas wanda bai masa ba zai iya ce muku ku tsaya. Kuma yana da hakkin dole, yana da hakkin dole a tsaya masa.
To amma yanzu tun da kai yanzu da bakinka ka ce sauti ya fi muhimmanci da za a kalla.
Sosai kuwa.
Me isa shi ba za ka yi masa wannan kallon shi ma ya zamana cewa an tanadar da abin saurare, ya zamana cewa lokacin da take yin ƙasa ko take yin yashi yashi ka ji ka ce a dakatar, ba sai wancan ya ce a dakatar ba.
A shayaki.
To alhamdulillah, an ce daga bisani Hafsa dai ta ringa bullo da abubuwa.
Eh. Ai sai na baka amsa nan tukuna kafin ka je nan.
To shikenan ba ni.
Saboda hakkin gurinsa ne. Duk abin da aka zo aka ce kai hakkinka ne wannan, to ya kamata ka fi kowa kiyaye shi.
Eh. To.
Wannan shine ƙa'ida. Saboda shi kuma abin da ya sa na zaɓi murya akan hoto, ko da ba ka ganin hoto za ka iya jiyo abin da Ka san me ake so a gaya maka.
Mm.
Za ka iya jin saƙon da ake so a aika maka ko da ba ga hoto ba misali.
Mm. Mm.
Mm.
Gaskiya ne. To akwai yanayi da ake magana aka ce na'urar ɗaukan hoton ita wadda ka fi sa wa ido da goyon baya ta yi rawa a wajaje da yawa.
Mm. Na'am.
A misali kamar gurin da Hafsat suka zo wajen malami da ƙawarta.
Mm.
An ganta tana ta kakkarwa kamar zazzaɓi ya kama ta.
Ba karkarwa ba, na sha gaya maka wannan abin fa akwai style, akwai shaky hand.
To, eh,
Bature normal ma yana fim gaba ɗaya kai ta ganin sa yana rawa har a ƙare shi tun daga farko har ƙarshe.
to ai,
Mu kuma a matsayin mu da ba za ka iya ɗaukan wannan ba, za ka ɗauki wasu wani ɓangare ka girgiza hoton ka yadda kake son ka kai saƙonka.
eh, to girgizawar ko dai mutumin da kake zaman hoton kyamara i nuna shi ne yake girgizar ko kuma yanayin gurin shi ne yake girgizar.
Mm. Mm. Ai cewa kai a'a, cewa kai tsaya mana.
A'a, ai alal misali idan show babu yanda za a girgiza kyamara ba dalili kamar yadda ka faɗa.
Mm. Mm. Shi ne nake son gaya ma dalilin ai.
To, eh, eh,
Ai shi sa ka kawo gidan boka. Za ka iya girgiza kyamara a gidan boka saboda wani abu ne irin da ya zama kamar misali wani abu ne na evil.
a ce ko aljanu ne suka girgiza gidan?
That's beautiful. Ba a gurin boka za ka iya dole a'a gurin boka za ka iya girgiza abu saboda ɗan kallo da cewa wani ɓangare wani guri ne nan da ba normal guri ba.
Waye i girgiza gurin ne i girgiza ƙasar ce ta girgiza ko kuma
Ba gurin da girgiza ba. Kai da kyamara za ka girgiza domin ɗan kallon ka ya yarda da abin da kake so ka ce masa.
kyamarar a matsayin me kenan?
A matsayin kana jijjiga ta ne a matsayin ɗan kallo ya ga cewa wannan wani guri ne da yake ba abin da ka saba.
Tunda
Misali kamar za ka ɗauki ɗan shaye-shaye ne ai.
eh, ai,
Ɗan shaye-shayen da kake kalla ko yadda kake tafiya ba haka yake yi ba. So in za ka ɗauke shi dole za ka yi motsa kyamara.
eh,
Sannan gidan boka idan ka motsa kyamara ba zai zama laifi ba saboda wani guri ne da ya zama matattara ce ta aljanu da shaiɗanu.
shi ne na ce ai ina jin idan dai ba gidan ba ne i girgiza.
Ba gida ne zai girgiza ba.
Ana tafiya da kyamara kaga an juya nan an kalli nan an kalli nan a zaman cewa mutumin da kake nuna yana tafe shi yake kallon gefe da gefe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ake amfani da kyamara a matsayin idanunsa i juya.
Haka, haka.
Ko kuma ta motsa tana tafiya a zaman cewa mutumin akwai subjective da objective.
Mm. Mm. Duka.
To idan aka zo aka ce an ga gida ha kurin mutum yana tsaye kyamara tana ta girgizawa.
Ba gida ba ne ke juyawa. Na ce maka duk abin da kake yanzu misali muna zaune da ni da kai yanzu haka a natse.
Eh,
Ai ka ga ba abin da zai juya mana kyamara saboda duk muna magana ne da kai a natse ta fahimta.
yauwa, yauwa.
Amma duk sanda ka zo wani guri da kake so ka nuna wa ɗan adam wannan wani guri ne fa daban. Ba irin guri ne normal guri kamar inda ka zauna kuyi magana da mutum ba.
Na fahimce ka.
Yauwa to shine kawai dalili.
To a eh,
So idan ka motsa can gurin kana so ka isa wa ɗan kallon ka saƙo wannan wani guri ne ba wanda ya saba gani ba.
to shikenan.
Mm.
Akwai maganar fitowar da an ce akwai hoto da ya tsalle a nan dai ɓangaren dai shi ma a fitowar da Kubura take magana da mamanta.
Mm. Mm.
Sannan da ƙarshe kuma akwai ɗan dishi-dishi tsalle jam cut.
Hoto ya tsalle kamar yaya? Jump cut.
Eh, a Allah babu gaba ɗaya.
Wai an wuce wannan gurin yanzu. Allah an wuce shi. Babu jump cut yanzu kwata-kwata. Babu wani editor ko ya fara koyon editing da zai yi ma jump cut.
Amma kuwa in dai haka ne a gaskiya an ci gaba matuƙa yanda ake so.
A alhamdulillah ai editocin mu suna da saurin ci gaba.
Eh,
Saboda jump cut yanzu ƙaramin yaro ma wanda ko ya shigo fim inda ya fara editing ya san me ake nufi da jump cut.
eh.
Ko shi a idonsa yanzu ya kalla ya san wannan ba daidai ba zai sauri ya gyara.
To masha Allah.
Mm.
Kana ganin saƙon shirin ya kai ga musamman ma ga waɗanda suke da irin naƙasu ko kuma za a ce masu abin da ake kira ɗan deficiency a ɓangarorin kamar ji ko gani ko na abun nan ganin cewa.
Mm. Eh kamar hakan saƙon irin ya kai yanda ake so daidai gwargwado.
Mm.
Ba za ka iya cewa ya kai 100% ba. Saboda ni na gaya maka ban gamsu abin ban gamsu da yanda tun farkon labarin ba eh.
Baka gamsu ma dai da yanayin tsarin yanda aka tsara labarin ba. Mm.
Na ɗauka ne dan babu yadda zan iya yi kamar yadda na gaya maka tun a farko. Sannan da alaƙata da shi a executive producer ɗin wanda ba mahalli ne da zan iya tattaunawa wannan maganar ba.
Eh, gaskiya ne.
Mm.
To akwai wataƙila ba a samu na san za a iya samun abin da muke kira feedbacks.
Mm.
Za a tuntuɓe ka, za a tuntuɓi kamfanin ko kuma mai shirya. Kai wane irin bayanai ka samu daga gurin 'yan kallo bayan fitar fim ɗin?
Mm. To bayan fitar fim ɗin wasu da yawa wasu sun ɗan yaba wasu kuma sun ɗan kakkawo kurakuransu yanda za su ce kamata yayi guri kaza a ce an yi kaza, guri kaza a ce an yi kaza.
Mm.
Ka san kowane irin ɗan kallo akwai irin yadda yake kallon fim ko kuma yadda yake kallon abin da yake kalla.
Mm. Mm.
To kowa akwai irin yadda ya kakkawo tunaninsa wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma dai alal aƙalli za ka iya cewa 50-50 wasu sun yaba wasu kuma sun kawo akasin haka.
To masha Allah, kaman tauraro nawa kake ganin fim ɗin ya cancanta ka bashi kai?
Ni ta ɓangare na? Ai bana ba fim tauraro ne.
Eh, ba ka bashi tauraro?
'Yan kallo wanda suka bayar fa lillahi alhamdu ya isa.
To mu shirin ya bashi tauraro 3.
To masha Allah.
Masha Allah, darakta mun gode.
Na gode sosai.
Masu kallo, nan muka kawo ƙarshen shirin. Kar ku manta za ku iya kallon waɗannan jerin shirye-shiryen fina-finai a tashar mu ta YouTube, kuma za ku iya tuntuɓar shi mai shirya fim ko kuma mai gabatarwa kai tsaye a handle ɗinsa na Instagram Ko na Twitter. Alal misali, kamar shi mai bada umarni za ku iya tuntuɓarsa a Alugumzak, ni kuma Aminu Sharif za ku iya tuntuɓa ta Instagram ko a Twitter a AA Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kawo gare ku, za mu iya cewa mu haɗu a mako na gaba insha Allahu. Ma'asalam.